Amincin Allah a gare ku masu sauraro. Barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya suke haɗuwa da Abdulrahman, suka rankaya suka shiga cikin gida domin su gaisa. Yanzu za mu ɗora. A tsakar gida Zainab ta sake shimfiɗa musu wata tabarmar suka koma ciki. Hira sosai suka dinga yi har da mama. Abdurrahman na ba su labarin garin ma'aiki Madinatul Munawwara har aka kira sallar magariba. Tare suka fita sallar shi da malam da yayi Abubakar. Ko da suka dawo ma bai tafi ba. Tare suka ci abincin dare sannan ya masa sallama. Hannunsa ɗauke da Abdallah ya fito gidan. Bahijja da Sumayya na bayansa, wanda ta fito don ta taka musu. A bakin motarsa sabuwa kal da ya sauya ƙirar Range Rover ya ja birki yana duban Sumayya. Tsaraba Abdallah bata ƙaraso ba. Ko za ki ɗan raka mu wancan titin da ke gaban ku? Na ga akwai wani supermarket da ɗan masa siyayya kafin su iso. Kai ta kaɗa tana duban sa. Haba, sabida ɗorawa kai wahala mun yafe, duk sanda suka iso ma sun isa. Kunu ya ɗan sha yana duban ta. Ɗorawa kai wahala kuma? Ni ba babansa ba ne? Ko kina so ki ce ba yaro na ba ne? Baki ta buɗe tana dariya tare da dubansa ta ce, ni na isa in faɗi haka? Kai matsala ta da kai son girma fa. Ban kai na so girman ba ko Sumayya? Ya faɗa cikin wani irin salo da ya sauya yanayin muryarsa, idanunsa cikin nata, wanda ya haifarwa da Sumayyar rage farashin dariyarta. Karo da farko da ta duban ƙwayar idonsa ya mata nauyi, sai ta janye idonta tana cewa, a'a, ko da sakan ɗaya mutum ya girme ka, ya girme ka har abada. Dan shirin yayi sannan ya gyara tsayuwarsa yana miƙa mata Abdallah. Karɓan shi, yau mun hutar muku, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ta amshe shi tana cewa, Allah ya nuna mana goben. Cikin zuciyarta ta ɗauka da wasa yake. Hannun Abdallah ya buɗe ya sanya masa 'yan dubu ɗaya guda uku yana cewa, ka sha sweet my son. Habba Abdurrahman, katse ta hanyar cewa, yi min shiru, ai ba ke na bawa ba ko? Kuma baki jin kunyar faɗin sunana haka katsal? Galala ta saki idanunta tana bin shi da kallo. Kunya kamar yaya? Ta faɗa tana duban sa. Murmushi kawai yayi ya buɗe gaban motarsa ya zauna sannan ya ce, sai goben ko 'yan mata. Murmushi ta sakar masa tana mamakin Abdurrahman ɗin na kuma kashe ta. Ni ce kuma yawa 'yan mata Abdurrahman, ga yaro na a hannu. Oh, faɗar sunan nawa dai kika yi? Ya tambaya na kaɗa kai. Shiru ta masa tana zagayawa wajen Bahijja. Ta dube ta. Yauwa Bahijja, ki gaida mama kin ji? Na ga alama wannan yayan naki bayan karatunsa ya fito ya ƙaro yadda ake canjin hanji. Dariya Bahijja ta yi tana mata dariya. Ya tada motar ta sa yayin da Sumayya ta shige gida. Tun da ya shigo da motarsa layin su Sumayya ya hangi tsayuwar wata mota a ƙofar gidansu. Har zuwa yanzu da motar ta zo ta wuce ta gefen tashi. Yana binta da kallo tare da ƙoƙarin tantance waye a ciki. Sai dai duk ƙwaƙwafinsa ya kasa gane waye a ciki saboda glass ɗin motar mai duhu ne. Hakan nan sai ya ji wani abu mai tauri ya riƙe masa wuya. Rabin 'yar walwalar da ya samu wunin yau ta kau baki ɗaya. A sannu ya ci gaba da tuƙa motarsa har ya ƙaraso ƙofar gidan ya tsaya. Ya fito ya sami yaro ya aike shi ciki. Ba jimawa yaron ya fito. Dama sun riga da sun saba, duk sanda aka aika aka ce ana gaida mama to Muktar ɗin ne, kuma sun san me ya zo yi. Sai Halima ko Zainab ta kawo masa Abdallah. Nan cikin mota yake da zama da shi su ƙaraci wasan su, sannan ya hon su fito su karɓe shi da abin da ya kawo masa sannan ya wuce. Sau tari yakan ji sha'awar ganin Sumayya, sai dai babu dama. Rabon da ya ganta ma ba zai iya tantance adadin kwanakin ba. Tilas ya je danne komai dan ya sani a yanzu ta fita a huruminsa. Yau ɗin ma kamar kullum hakan ce ta kasance. Abdallan nata masa gwalantansa, sai dai bai gane me yake cewa ba, biye masa kawai yake. Wai jima baya ya mai da shi ya tafi, zuciyarsa na sukurkutarsa kan motar da ya gani, ya mance cewa a yanzu Sumayya rabon mai rabo ce ba mallakinsa bace ba. Tun daga ranar Abdurrahman ya maida gidan gurin hirarsa, wani lokacin ya zo shi kaɗai, wani kuma lokacin ya taho da Bahijja. Da yake su biyu Allah ya bawa mamansu, sukan ɗauki lokaci da Sumayya suna hirarsu, yayin da wani lokacin idan ya furta wata maganar sai ta sanya ta a duhu. Wani sa'in takan yi murmushi ta alakanta hakan da girma da Abdurrahman ɗin ya sake yi, ya fara zama babban mutum, shi yasa yanayin hirarsa suka sauya. Bata taɓa kawo komai cikin zuciyarta ba, saboda ita ɗin rainon mutum ɗaya ce da mutum ɗaya.
Ginin duniyar ta wato Muktar. Ba komai take iya ganewa ba ko fahimta game da wasu baƙin al'amura a gun ɗa namiji. So biyu Muktar na katarin ganin mota na tsayawa daga ƙofar gidansu ta fice daga layin, sai dai har yau bai samu nasarar gano waye ba. Lamarin ya tsaya masa a zuciya, duk da ya san bai da humurin hakan, amma zuciyarsa ta gaza ɗaurewa. Hakan ne ya sanya shi cikin alwashin zuwa ya tadda kowaye. Tunda ta fito daga makarantar tasu ta lura yakan bin bayanta cikin mota, wanda hakan ya matuƙar tsorata ta, musamman da ta lura yau unguwar tasu babu yawaitar jama'a. Hakan ya sanya ta ƙarasa da ƙafarta da sauri. Ganin tana neman ɓace masa ya sanya shi faka motar, sannan ya fito ya biyo bayanta. Gabanta ta ga an sha, wanda hakan ya ɗan tsorata ta, ta ja baya tana duban sa. Matashi ne wanda aƙalla zai yi shekara 42, dogo ne baƙi maras jiki sosai, za a iya kiransa da chocolate. Babu laifi yana da kyau daidai gwargwado, kana kallon sa kasan yana cikin rufin asiri da wadata daidai gwargwado. "Assalamu alaikum," ya faɗa yana murmushi, wanda sallamar ta ɗauke kaso mafi yawa daga cikin tsoron da ya yi cikin zuciyarta. Cikin ƙarfin hali ta amsa masa, "Don Allah ki haƙuri, na san ba tsai da ke a yanayin da ya dace ba. Ni dai suna na Lukman, na gaza daurewa zuciyata ne shi yasa na aikata hakan. Na lura kamar a ɗarare kike da ni, idan ba za ki damu ba ki bani lambar wayarki sai mu yi magana." Kamar kuwa ya sani a takuran take, saboda wannan shine karo na farko da ta fara tsayuwa da ɗa namiji. Ga masu bige-bige suna wucewa jifa-jifa suna faman binta da kallo. Hakan ya sanya cikin ruɗewa ta karanto masa lambar Halima don bata da niyyar bashi tata. Ya saving yana murmushi gami da yi mata godiya. Bata ko jirayi amsarsa ba ta gaba da sauri, shi ma ya wuce ta da motarsa ya fice a layin. Tun daga nesa ta hango kamar shi ne saɓa da Abdallah ya zuba mata ido, sai dai ta ƙaraso gab da shi ta tabbatar ɗin shi ne kuwa. Hannunsa ɗauke da leda wadda ta tabbatar Abdallah ya yi wa siyayya kamar yadda ya saba. "Waye wancan?" Ya tari numfashinta ya furta, fuskarsa ɗan ɗaure ta hanyar riga ta yin magana. Ɗan galalatai tana dubansa cikin mamaki, sai kuma ta basar ta saki dariya cikin tsokana ta ce, "Bazawarina ne." "Bazawarinki?" Ya tambaya cikin nanatawa har sau uku, yayin da ta tsaya tana sake duban shi. "I mana," ta faɗa kanta tsaye. Shiru yayi kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya sauya akalar abin da zai faɗi da cewa, "Ok, mu je ƙofar gida, akwai maganar da nake so mu." Ya faɗa cikin magana ta gaske yana yin gaba. Kamar an kulle bakinta sai ta ja ƙafafunta ta bi shi. Ƙofofin gaban motar ya buɗe ya shiga nashi mazaunin, yana ɗauke da Abdallah wanda bai ko damu da ganin maman tasa ba. Ya wani lafe jikin Abdurrahman ɗin yana ta fama da biskit. Duban ta yayi ganin ta tsaya ƙiƙam a waje. "Bismillah, shigo ki zauna." Kafaɗinta ta ɗaga, "Haba ai kai ma ka san bai kamata ba. Mu shiga cikin gida kawai ko mu ai na ga sai yafi daɗin tattaunawa ba ko da a ce mu zauna a cikin mota." "Ai na san da cikin gidan, amma maganar bata cikin gida bace. Idan kuma kina da wani gu da za mu tattauna kuma to." Kanta ɗaure tana mamakin wata iriyar magana ce haka da yake so su yi. "To amma kuma malam fa idan ya dawo ya gani cikin motar ka?" "In dai malam ne baki da matsala. Na gaya miki hakan da gaske." Ɗan shiru ta yi sannan ta sake buɗe murfin ta shiga ta zauna ba tare da ta mai da murfin ba, ba ta rufe ba. Abdallah ne ya so mai yunƙurin tahowa gunta, hakan ya sanya ya miƙa mata shi. Sai da ta zaunar da shi sosai ya nutsa gunta sannan ya soma magana. "Sumayya," yadda ya kiranta ya sanya ɗaga kai ta dube shi. "Kin san cewa tun kafin a haife mu Allah ke rubuta mana duk wani abu da zai faru har zuwa ranar mutuwar mu ko?" Kai ta jinjina tana bashi dukkanin nutsuwarta. "A gaskiya Sumayya, ba zan cuci kaina ba ko na zalunci kaina. Sumayya, haƙiƙa na ga duk wasu halaye na mace ta gari, na ga duk wasu ɗabi'u na macen da za a iya aura ta zama uwar 'ya'ya. Na gamsu, na nutsu, na gano alkhairi a tattare da ke Sumayya. Da haka zuciyata ta fara ƙaunar ki Sumayya. Zuciyata ta gamsu da ke a matsayin wadda za mu rayu tare. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina buri ki zama matata, ina kuma fata za ki amince da maganganu nuna. Kin san ko waye Abdurrahman Sumayya tun ba yau ba, saboda haka menene ra'ayinki a kaina?" Dariya ta saki duk da tarin mamakin da ke ƙunshe cikin zuciyarta. Kai Abdurrahman, Allah ka iya wasan kwaikwayo.
Kanka drama, Sumayya, ya kira sunanta da ɗan ƙarfi wanda shi ya sake jan hankalinta gare shi. Dube ni da kyau, kin ga wasa a idanuna da fuskata, balle kalamaina? Wallahi billahi babu wasa cikin lamarina. Da ƙarfina na zo gare ki Sumayya, ko yau kika amince a shirye nake da ɗaura min aure da ke. Sosai maganar ta da ƙirjinta, sai ta shiga kaɗa kai kamar ƙadangarwa. Da ƙyar ta ƙwaci kalma, "Habba Abdurrahman, karfa min asiri mana, ka manta kai wane? Kai ɗan kawun Muktar ne fa, ko ka manta Muktar kamar yaya yake a gare ka? Bayan ga haka kuma me kake so duniya ta zage ni? Ni fa bazawara ce har da yaro na, kai kuwa matashin saurayi ne da ko auren fari ba kai ba." Murmusawa yayi yadda ya ga tsantsar tashin hankali kan fuskarta kamar wadda aka ce za a yanka. Sai maganar ta ta biyu ta bashi dariya. Dududu ita ɗin ma nawa take? ‘Yan mata da yawa wasu ma shekaru irin nata ma ba a fara zancen auren su ba. Wasu ma kuwa sai a lokacin suka isa auren ma, shekara 20 kacal da take da su ɗin idan ba ita ba ta faɗa babu mai yadda ta yi auren fari bare ma haihuwa. Kai ya kaɗa da ya tuna ita ɗin farin shiga ce. Baki ɗaya ta ruɗe. Dole ya bi ta a hankali har ta sake da shi. Duk waɗannan ba su isa hujjoji a gare ni ba Sumayya. Je ki gida ki nutsu ki shawara. Na baki nan da sati guda. Amma kada ki manta ni ɗin ina son ki kuma insha Allahu sai na aure ki. Har wani tsoro ta dinga ji haka ta ja ƙafafun da suka yi sanyi kamar an buge mata su ta tafi daga motar ta rufe masa ita. Sai ta kasa motsi har ya ja motar ya soma fita daga layin tana jin motar da idanu. Hon ɗin da aka yi danne shi ya sanya ta dawo daga karanta wasiƙar jakin da ta tsaya yi a ƙofar gidan. Abdallah na kafaɗarta duk ya ɓata mayafinta da ɓurɓushin biskit, amma sam ma bata ankara ba. Idanunta ta juya zuwa gaban motar. Muktar ne ya zaune cikin motar sai yana duban ta. Fuskarsa a hautsine kamar wanda aka kikkifa wa mari. A hanzarce ya fito daga motar ya zagayo zuwa inda take yana fidda wani huci. "Waye wancan?" Ya tambaya yana mata nuni da motar Abdurrahman da ke gab da kulewa zuwa kan babban titi. Sai ta bi inda yake nuni da kallo kamar bata san motar da yake nunawa ɗin ba. Mamakin tambayarsa da dalilin fusatarsa ya taru da ya ke daskararsa ƙwaƙwalwar. Cikin ƙarfin hali ta ce masa, "Guri na ya zo sai me?" Mamaki ya kama shi, shi Sumayya ke gaya wa haka? Zuciya ta taso masa iya wuya. Hannu ya sa ya fincike Abdallah daga hannunta. Har ya ɗan tsorata ya taɓe baki zai sa kuka. Sai ya rungume shi a ƙirjinsa ya yi love kuwa abinsa don tuni ya jima da gane shi. Akwai sabo da shaƙuwa sosai tsakaninsu. Cikin tsantsan ɓacin rai ya ce da ita, "Sai me? Ba damuwa ta bace, sai dai ki sani ba shi da alaƙa da yaro na. Ki yi ta fitowa gunsa amma ba dai da yaro na ba." Sai ya juya ya buɗe motarsa ya shige ya caja ya bar layin. Kuka ta saki ta shige cikin gida da gudu wanda ya ja hankalin mama da ke bakin ƙofar kicin a zaune tana gyara kwanukan abincin daren malam. Sai ta miƙe tana tambayar ta lafiya. "Mama, ya karɓi Abdallah ya tafi da shi." "Waye ya tafi da shi?" Ta tambaya cikin ruɗewa. "Mukutar mana." Ajiyar zuciya ta saki hankalinta na kwanciya. Ta yi zaton wani ne ma daban. Harara ta ɓalla mata. "Sai aka ce miki sace shi yayi? Ko ce miki aka ba zai dawo da shi ba?" Kai ta gyaɗa. "Ba zai dawo da shi ba mama." Hararar da ta saki. "Maras kunya, idan bai dawo da shi ɗin ba sai me? Ba uban shi ba ne? Ke yanzu akan ɗan farin kika tsaya kina min kuka? Matsa ki bani guri." Janye jikinta ta yi ta shige ɗaki tana ci gaba da matsar ƙwalla. Ta yadda lalle har yau akwai sauran ƙuruciya akan Sumayya, ko tsabar taɓara ce oho. Har mama ta gama abin da take bata iya yin shiru ba. Ji take kamar ta fita ta karɓo yaronta. Ganin bilhaƙƙi da gaske kukan take ya sanya mama binta ɗaki ta kwantar mata da hankali. Ita dai jan maman take kawai, gani take ba zai dawo mata da shi ba. Tike ta fito ta ɗauro alwalar sallar magariba ta dawo ta tara sallah tana kasa kunne ta inda Abdallah zai ɓullo. Abin sai ya haɗu ya dagule mata, ga zancen Abdurrahman ga kewar yaronta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku dakace mu a shiri na gaba, muna godiya.